A saura kwana 2 zaɓe, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi wani shaguɓe kan wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda za ku ji mu. Mai kallo da sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana dangantakar da ke tsakaninsa da tsohon gwamnan jihar Kano wato kuma jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma gwamnan ya yi nuni da cewa duk da bambancin ra'ayin siyasa da ke tsakaninsu, dangantakarsu mai kyau ce. Sannan kuma Ganduje ya kuma yi kira ga jam'iyyun siyasa da su zama masu kira zuwa ga zaman lafiya maimakon yin abubuwan da ka iya tafiyar da fitina ko kuma da ka iya tayar da fitina a jihar Kano. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa 'yan siyasa duk irin saɓanin da 'yan siyasa za su samu, tabbas wata rana za su iya komawa inuwa ɗaya. Gwamnan ya tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi wato Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu amininsa ne. Rahoton The Guardian ta rawaito. Ganduje ya bayyana cewa babu wani abun da yake shiryawa lokacin da aka ga ya tuƙa tsohon gwamnan jihar Kano wato Sanata Ibrahim Shekarau zuwa gidansa, suka sanya labule suka kuma rufe ƙofa tare. Sannan kuma Ganduje ya bayyana hakan ne a wajen wata liyafar cin abinci da aka shirya domin zaman lafiya, wacce kwamitin zaman lafiya na Kano tare da haɗin gwiwar kwamitin zaman lafiya na ƙasa suka shirya. An gudanar da liyafar ne domin ƙara ƙarfafa zaman lafiya a yayin da ake tunkarar zaɓen gwamna da na 'yan majalisun dokokin jihar a ranar Asabar wato 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Ganduje ya aminta cewa siyasa mugun wasa ne, sannan ya shawarci masu ruwa da tsaki da jam'iyyun siyasa su tabbatar suna kira zuwa ga zaman lafiya da ƙulla dangantaka mai kyau da zaɓe ba tare da fitina ba. Sannan kuma ya bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata jam'iyyun siyasa su mayar da hankali wajen yin kamfen kan abubuwan da za su kawo ci gaba. Ganduje ya sha alwashin nuna goyon bayansa ga sahihin zaɓe a jihar Kano, rahoton The Street Journal ta rawaito. A wani labarin na daban kuma, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya musanta raɗe-raɗin da yake ko kuma da ake yaɗawa cewa yana goyon bayan Nasiru Yusuf Gawuna a zaɓen gwamnan jihar Kano da ke tafe na ranar Asabar 11 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Dattijon ƙasa kuma hamshakin attajirin ya ce shi uba ne, domin haka baya goyon bayan kowane ɗan takara. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah muna neman alfarmarka da cewa ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Mun gode, bisalam.